Karɓe shi, amma ya samu Najeriya a cikin wasu mawuyacin halaye da dama wanda ma baka ma san yadda zaka misalta su ba. Wanda ni a yanzu ina ƙara gaya ma matasa da al'ummar Najeriya, ku sani cewa yanda Asiwaju yake faɗi tashi akan matsaloli a Najeriya ba ma ƙaramin abu ba ne. Saboda mi? Akwai alamomin da suke ta bayyana da dama da dama game da wasu abubuwa. Kusan za a ce in ba mutum mai tunani ba, samun wanda zai riƙe Najeriya a halin da ake ciki a yanzu abu ne mai matuƙar wahala. Ya gano cewa Najeriya fa tana cikin sarƙaƙiya wadda idan ma ka ce ka karɓe ta a yanzu, abu na farko za ka yi baƙi ga al'umma, abu na biyu za a dawo a saka ka gaba. Sai dai muna godiya ga Allah da ya sa mana addu'o'i da dama wanda za ka dinga yi da askar domin mai samun kariya ga mutanen da su ba wai gurin su ƙasa ta zauna lahiya ba. So kwalliya ta biya kuɗin sabulunta a nan ɓangaren, domin ko tun ranar da aka ce Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya naɗa mai girma ministan tsaro da Bello Muhammad Matawalle, aka fara samun nasarori a yankin Northwest. Ana samun nasarori. Yanzu babu lokacin da zaka ƙirga kwana 30 wanda ba a samu nasara an kashe wani ga surkumin ɗan ta'adda ba. So amma abun tur da Allah wa da rai, akwai wa'inda gehe suke ba su muradin su ji an ce an kashe ɓarawo. Yanzu wanda yake cewa mi Asiwaju Bola Tinubu ya yi wa Najeriya, zo in baka example. Mun gani tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da yana shugaban ƙasa, cikin brigade na sojoji ake shiga a ɗauki ɗika-ɗikan jami'an tsaro, bandits, su je su yi musu tare da suke so su yi musu, in an ba su kuɗi su bado shi. Yanzu ha tun da nake ban taɓa ganin gwamnan da ya hwaɗi zaɓe ba ya karɓi haɗuwar shi zaɓe, ya kuma kira ga sabon gwamna, ya ba shi shawarwari, ya yi mishi addu'a, ya ce duk wata masifu a wannan jiha tamu ta Zamfara yana mai mishi addu'a lokacin shi Allah ya sa a samu matsalar shi, a samu zaman lahiya, a samu kwanciyar hankali. So yanzu irin wanda yake yi abokin adawa wannan addu'a shine bai son ci gaban jihar Zamfara. So auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mashkur Tukur, wanda aka fi sani da Kayan Ruwa, Gusau, Zamfara State, Nigeria. Ina yi ma dukkan al'ummar musulmi barka da sallah na wannan karamar sallah da Allah ya nuna muna mun ganta lafiya. Ubangiji Allah ka ƙara maimaita mana.
Amin. A ba wannan ne karon farko ba da kake ziyarta wannan gidan TV na mana Mai Biredi TV. Asali ma akai akai kakan shigo inda muke tattauna da kai, musamman akan al'amura na shahi siyasa, musamman siyasan ma a jam'iyyar ku ta APC, matakin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya musamman. A yau da wace a ka zo mana?
So na zo da abubuwa kusan guda uku. Abu na farko, jan hankali ga matasa ga al'amarin da ake kira demokuraɗiyya. Abu na biyu kuma, kyakkyawan shugabanci na gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ga 'yan Najeriya. Na huɗu, na uku, mahimmanci da amfani ga wanda muka sani na mai girma ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa.
Za mu so ka fara daga na farkon.
Abu na farko da za mu yi kira ga matasa, kowane lokaci ku fahimta abin da ake ce ma demokuraɗiyya. Yau kar ka shiga demokuraɗiyya kai tunanin za ka tai ƙofar gidan wani da sunan maula ko an san wani return don ka ci gaba da harkokinka na siyasa. Idan ka fara tun daga wannan matakin, to ka fara alaman na kaiwa ƙasa game da sha'aninka na demokuraɗiyya. For example, kamar yadda zan yi bayani a yanzu, abin da ake kira demokuraɗiyya shine a samu roman mulkin demokuraɗiyya, ya kuma zanto kai kana da ra'ayinka, kana da daman da za ka taho kai maganganu waɗanda kana da right a matsayinka na ɗan Najeriya, a matsayinka na ɗan jiha, ka kuma faɗi abun da kake so ka faɗa. Inda kuskure ka faɗi a gyara, inda kai ma ka yi kuskure wurin lafazinka, ɗan adam kake kuma ɗan adam ajizi ne. A gurguje zan fara ƙara ci gaba da gabatar maka da bayanuna kamar haka.
Za mu fara da cewa gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a jam'iyyar APC, an zo an yi primary election, Allah ya ba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu mulkin Najeriya, ya karɓe shi, amma ya samu Najeriya a cikin wasu mawuyacin halaye da dama wanda ma baka ma san yadda zaka misalta su ba. Wanda ni a yanzu ina ƙara gaya ma matasa da al'ummar Najeriya, ku sani cewa yanda Asiwaju yake faɗi tashi akan matsaloli a Najeriya ba ma ƙaramin abu bane. Saboda mi? Akwai alamomin da suke ta bayyana da dama da dama game da wasu abubuwa. Kusan za a ce in ba mutum mai tunani ba, samun wanda zai riƙe Najeriya a halin da ake ciki a yanzu abu ne mai matuƙar wahala. Kwanaki ma ka samu labari ɗaya daga cikin 'yan takarkaru waɗanda jigoga ne manya, har takarar shugaban ƙasa suna yi, ba ɗaya ba ba biyu ba, amma shi yana magana cewa a yanzu ya san demokuraɗiyya yake, kuma yara da matasa da suke goyon bayan tafiyar shi akan demokuraɗiyya, ya san cewa ya fito takara, ya fito takara, bai samu ya samu nasara ba, amma ya yi magana a yanzu wannan season ɗin bai da yaƙinin cewa zai ƙara tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027. Saboda menene? Ya yi nazari, ya hanga, ya gano cewa Najeriya fa tana cikin sarƙaƙiya wadda idan ma ka ce ka karɓe ta a yanzu, abu na farko za ka yi baƙi ga al'umma, abu na biyu za a dawo a saka ka gaba. Sai dai muna godiya ga Allah da ya sa fa mana addu'o'i da dama wanda za ka dinga yi da askar domin mai samun kariya ga mutanen da su ba wai gurin su ƙasa ta zauna lahiya ba, jiha ta samu ci gaba, a samu haɗin kai. Su ba shine matsalar su ba, a'a, ya za a yi a haɗa kanun al'umma a ci gaba da wace su akan haka. Ina da abubuwa da dama, hujjoji waɗanda nake ƙara gabatarwa al'umma irin ci gaba da ƙaunar al'umma da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yake yi a Najeriya a yanzu. Saboda me yasa? Akwai alamomi da dama. Mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ɓangare guda ya ɗauka ya ba shi ƙarfi 100%. Mu yan arewa za mu ce ba abin da muke buƙata ga gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu irin matsalar tsaron da take faruwa da mu a Najeriya, musamman Zamfara, ya za a yi a shawo kanta. Tabbas ya riƙe ta da muhimmanci, domin mu nan arewacin Najeriya kowa na gani irin jami'an tsaron da ake kawowa domin ci gaba da samun nasarori na yaƙar jami'an tsaro. Sai dai kash, za mu ce kwalliya wani ɓangaren ba ta biyan, kwalliya ba ta biyan, me ake ce mishi ba Hausa?
Kuɗin sabulu.
Ehem, to ko ma dai a gyara ko menene. To illa al'umma su kansu in sun ga matsala ba su yin ƙoƙari su tunkari hukumomi da jami'an tsaro su sanar da su bayanai masu mahimmanci. To in za a ce informers zai hiɗo ka yaɗa sirrurruka na harkar al'umma ta ɓangaren tsaro, shi wanda a al'umma cikin al'umma yake bai ƙoƙarin ya kai wa jami'an tsaro bayanan sirrin da za su taimake shi, su taimaki ƙasar shi. Sai dai shi informers yake da experience na ya je ya yi harkar informancin shi, alhalin su al'umma a cikin su zaka samu 'yan kafa angulu masu zagewa suna yin abubuwan duk da suka ga dama wani lokaci. Mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya riƙa ɓangaren tsaro, ya ba shi muhimmanci 100%. Kusan in ka duba duk cikin gwamnatin nan ba abin da yake ba muhimmanci irin matsalar tsaro, musamman ɓangaren arewacin Najeriya. Ana gani irin nasarorin da ake ta samu ta jami'an tsaro, duk da su al'umma wa'yansu ɓata gari ba a samun goyon baya da haɗin kai gare su game da samun labarai da kuma yadda za a su suna buƙata a ci gaba da kashe al'umma. Sai ana kashe al'umma za su ci gaba da samu, sai ana kashe al'umma za a samu nasarorin duk da ake so a samu. To shine nake kira ga matasa da dattawa da kowa da kowa Najeriya, harkan matsalar tsaro harka ce da ta shafi kowa. Yau wai ya billah, in ka san kanka, ka san me kake yi, ƙoƙarin ka introduce ya za ka yi kaga ka shawo kan matsaloli da gudunmuwarka da gidauniya aljihunka, don mi? Don a samu tsaro, a samu zaman lahiya, ya zanto duk wasu abubuwa an samu nasarori a kansu. Kamar yadda nake ƙara nanata maka, ina nanata maka, matsalar tsaro ita ce wadda mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya kwara riƙawa domin mi? Domin samun goyon baya daga al'umma. Ai muna gani abin da ya faru shekarar 2023, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu Allah ya hukunce ya zama shugaban ƙasa, domin ba abin da ba a yi mai ba, ba abin da ba a kulla mashi ba. Kamar for example, a nan Zamfara mun gani irin yadda tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma ministan tsaro a ma'aikatar tsaro a Najeriya, shi kan shi an kulla mashi irin wa'annan abubuwan da dama, cewa matsalar tsaro baya iya ta, baya menene. So kwalliya ta biya kuɗin sabulunta a nan ɓangaren, domin ko tun ranar da aka ce Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya naɗa mai girma ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle, aka fara samun nasarori a yankin Northwest. Ana samun nasarori. Yanzu babu lokacin da zaka ƙirga kwana 30 wanda ba a samu nasara an kashe wani ga surkumin ɗan ta'adda ba. So amma abun tur da Allah wa da rai, akwai wa'inda gehe suke ba su muradin su ji an ce an kashe ɓarawo. Yau kuma ni abin da nake ƙara jan hankalin matasa in musu kira su fahimta, matsalar nan ba haka ta fara ba. Matsalar nan ko da ta faro, jaririya ta faro, ba wanda ya tunanin a kawo inda ake ciki yanzu. So don haka, da kai mai ba da shawara, da kai da kake ɗaukan nauyi, da kai da kake jin daɗin ayi, to wallahi in baka mai da hankalin kanka cikin kanka ba, ka yi kira, ka yi wayar da al'umma akan su fahimta, wallahi wata rana al'amarin zai riske ka yadda ma baka yi tsammani ba. Domin matsalar tsaro ta yi kowace matsala barazana ga al'umma. Yanzu wanda yake cewa mi Asiwaju Bola Tinubu ya yi wa Najeriya, zo in baka example. Mun gani tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da yana shugaban ƙasa, cikin brigade na sojoji ake shiga a ɗauki ɗika-ɗikan jami'an tsaro, bandits, su je su yi musu tare da suke so su yi musu, in an ba su kuɗi su bado shi. Yanzu ha ban ce maka ba a yi ba, amma sai an haɗa da 'yan uwa da 'yan uwa sannan za a samu galabar ɗaukar wani. Saboda menene? Ba da muhimmanci da ƙwarin gwiwa game da sha'anin tsaro. Tun da Allah ya hukuncin shi mai girma ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya karɓi ministan tsaro da aka bashi, al'umma sun ga canji da dama, wanda idan muka yi magana sai a ce muna siyasa. Ba siyasa ba ne nan, muna magana akan gaskiya da adalci da kuma cancanta. Tun da nake ban taba ganin gwamnan da ya hwaɗi zaɓe ba, ya karɓi haɗuwar shi zaɓe, ya kuma kira ga sabon gwamna, ya ba shi shawarwari, ya yi mishi addu'a, ya ce duk wata masifu a wannan jihar tamu ta Zamfara yana mai mishi addu'a lokacin shi Allah ya sa a samu matsalar shi, a samu zaman lahiya, a samu kwanciyar hankali. So yanzu irin wanda yake yi abokin adawa wannan addu'a shine bai son ci gaban jihar Zamfara. So ina ƙara kira gare ku matasa, ina ƙara kira gare ku al'ummar jihar Zamfara, duk wani wanda zai zo ya kawo muku sukan mai girma ministan tsaro His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, mu dai mun san shi gurin shi gina al'umma, gurin shi son zaman lahiya. Domin mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kowa yana gani lokacin da yana gwamnan jihar Zamfara, bayan ma ya karɓi mulkin, ya ɗauki ma'aikaci ƙari 2,500 a jihar Zamfara. Domin mi? Domin gwamnatin da ta shuɗe ta dakatar da su, shi kuma ya cancanta a dawo da suwa inda suke da kurakurai a nuna musu su gyara, inda suke da wani alfanu su ci gaba da riƙa ma gwamnati domin samun galaba akan wasu abubuwa. Ya raya ma'aikata da dama, bai kashe ma'aikata ba. Sannan ka duba ka gani irin abubuwan da mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yake ci gayi, duk da su masu suka suna ta suka, sun so cewa lokacin da ya faɗi zaɓe zai shiga uku, zai shiga wani yanayi. So shi Allah baya goyon bayan zalunci, yana tare da bawan shi kowane lokaci.
A da ƙarshe, menene kiranka da fatanka musamman ga waɗannan a jagorori naka guda biyu?
To, kirana da jawo hankali matashi, ka gane amfanin His Excellency former Governor Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, domin shi ne sabon gwamnan da ya zo a jihar Zamfara ya ƙara ma'aikata 2,500, ya biya su albashinsu, ya yi minimum wage. Bayan nan bai tsaya a nan ba, ya bi uwayenmu sarakuna ya giggina musu abubuwan a zo a gani. Sannan su kansu talakawa, Bello Matawalle ya ɗauki Ɗiyan talakawa domin su je su biya karatunsu, ya ɗauki political appointment na SA da SSA. Kun sani, wanda ga sunan lokacin da suna amfani da wannan al'amarin sun ɗauki nauyin karatunsu, sun taimaka ma 'yan uwansu, kuma sun gina rayuwarsu. Saboda menene? In za a ce alkhairi, duk wanda ya zo ya maka alheri ya kashe maka zuciya kawai, ya billahi, domin alkhairi yana da daɗi. Manzon Allah ya so gare mu, ya kuma ba mu shawara mu kasance masu yawaita alkhairi, domin in kana yawaita alkhairi, kai ko ba lokacin da zaka zauna baka da shi. Ko ka zauna baka da shi, in ka yi haƙuri, Allah zai buɗe maka ƙohohi. Da hakan nake ƙara wayan muku da kanku akan ku ci gaba da addu'a zuwa ga mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, domin yanzu 'yan manuniya ta riga ta gama nunawa. Ya faɗi zaɓe, amma kuma Ubangiji ya ba shi ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro. Saboda mi? Saboda zuciyar shi da ya gani na ba da ƙwarin gwiwa akan matsalar tsaro da ta ƙasa, musamman ma da ta tamu nan ta jihar Zamfara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.